Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda muka yi mishi lakabi da Bulaliya, bulaliyar ma ta kan hanya. A yanzu haka ina jihar Kaduna a Kawo. Wannan guri da ake gani gadar Kawo ce. A shekarun baya wannan gada ba haka take ba, kuma ba a yi tunanin lokacin da aka yi wannan gada ba tun lokacin Makarfi cewa za a iya canza wannan gada a zuwa irin tsari da ake gani na yanzu. Babu shakka kowace gwamnati ta zo tana da irin tsarinta da yadda take gudanar da al'amuranta. Wannan guri na Kawo, ko kuma in ce wannan gada ta Kawo, guri ne tun lokacin kafin mulkin Makarfi akan samu tsaiko na ababen hawa wanda ake ce mishi go-slow ko kuma traffic jam, har zuwa lokacin da Makarfi ya zo suka haɗa kai da ainihin mabiyansa, ma'ana commissioners ɗinsa da makamantansu, aka ƙirƙiro ko kuma aka yi tunanin cewa idan aka yi gada to babu shakka za a samu sauƙin ainihin traffic jam, wato go-slow na ababen hawa. Kuma babu shakka mazauna Kaduna da masu tafiya a wannan lokaci sun san an samu sauƙi. To kamar da na ce muku ne, wannan guri da ba haka yake ba. Masu kallo, kuna iya ganin ainihin yadda aka ɗauko hoton saman gadan ta sama, ga kuma yanzu inda nake gabatar da wannan shiri a asalin ƙasan gadan. Abin da nake hararo mana a nan shine cewa ba abin da ba za a ce zai iya yiwuwa ba, ko kuma wato da Turanci, nothing is impossible. Yes, nothing is impossible. Da cewa ina so in karkato hankalinmu ne akan maganan tsaro, wanda yake har yanzu maganan tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a wannan jiha ta arewaci, ko kuma ce a jihohin arewacin Najeriya, wanda a nan ne abubuwan suka fi kamari: Katsina, Zamfara, Birnin Kebbi da kuma ainihin Kaduna da Niger. Wayannan gurare an rasa rayukan al'umma da dama ba don kawai ba saboda ainihin matsalan tsaro wanda ya yi kamari fiye da yadda ake tunani. Masu kallo, kamar yadda na ce ne na bada misali da wannan gada, an hango kuma an hararo cewa hanya mafi sauƙi da za a magance matsalolin ababen hawa a wannan guri shine a sake samfarin wannan gada. Kamar yadda masu kallo su iya gani, akwai, za mu iya cewa muna da roundabout kusan ɗaya, biyu, uku, za su kai huɗu a wannan roundabout ɗin, wanda yake mawuyaci ne ka sami a jihohin Najeriya ainihin tsari na gine-gine na ainihin titi na roundabout irin wannan. Ba don komai yasa aka yi wannan ba saboda a samu sauƙi na ababen hawa. Masu kallo, ku iya ganin ababen hawa yanzu za su zo su wuce lafiya lau ba tare da kana jin ana ainihin go-slow ba, ko kana jin ana zage-zage, "Malam, ja motan ka mana, kaza kaza kaza." A'a, duk wannan shimfiɗa da nake, ina so ne in karkato hankalinmu akan abin da ya shafi tsaro da aka rasa shawo kan shi. In har za a yi tunani, ko a ce akwai gwamnati ko gwamnati zai yi tunani ya zan shawo matsalan ainihin cinkoson ababen hawa a hanya, to ina tabbatar muku dole ma za a iya samun ainihin yadda za a shawo matsalan tsaro a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Babu shakka ƙwararru aka samu wanda suka ba da shawarwari ya za a magance matsalan ainihin go-slow a ainihin gadan Kawo, ko kuma a Kawo idan ka shigo ainihin jihar Kaduna. Wannan ya ba da shawara, wancan ta ba da shawara, wayannan suka ba da shawara, aka haɗa shawarwari aka fito da wannan. Domin mutum ɗaya ba za mu ce shi ne ya ƙirƙira wannan ba, a'a, shawarwari na mutane ne ƙwararru aka haɗa kai aka yi wannan. To shin menene zai sa ba za a samu ƙwararru a harkar tsaro ba? A cire maganan siyasa, ajiye gaba ɗaya, a maida hankali akan rayukan al'umma da ake rasawa, dukiyoyin al'umma da ake rasawa, domin Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka rasu, ma'ana aka kashe su sanadiyan wannan ibtila'i na rashin tsaro da yake faruwa a arewacin Najeriya. Kwana-kwanan nan aka shiga Birnin Kebbi, a ƙasar Zuru, Danko Wasagu, aka yi abin da aka yi. Aka shiga Zamfara, Aka yi abin da aka yi, ga kuma wannan na yanzu yanzu da ake a jihar Kaduna, wanda ƙididdiga dai ba a ba da asalin adadin mutanen da an aka rasa a wannan fashi da aka kai na jirgin ƙasa ba. Abin da ya bayyana a zahirance, an ce mutane 60 da ɗuriya, amma Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da suka rasu. To kaga wannan akwai ƙwararru sukan shiga kafafen yaɗa labarai suna ba da shawarwari yaya za a yi ko kuma ga hanyar da za a bi domin a magance wannan tsaro. To amma har yanzu abin ya ƙi tira. Shin tambaya ga ainihin shugabanni a nan, ba kwa bin shawarwarin da ƙwararru suke badawa ne ko a'a, yaya lamarin yake? Yanzu gashi a cikin wannan abu da ya faru na jirgin ƙasa ɗin nan, akwai manya-manyan mutane wanda suke riƙe da mukamai na gwamnati. To za mu iya cewa Allah shi kyauta, ƙila suna ji ne suna gani a talabijin ko suna ji a labarai ko kuma suna karantawa a jaridu. To Allah shi kyauta, gashi yanzu kila za mu iya cewa ya faru da wa'yansunsu, wanda muke roƙon Allah ya fito mana su da rai da kuma ainihin lafiya. To amma kuma dai menene, yanzu shugabanni mahukunta sun ga abin da ya faru, cewa wannan abin ba a kan talaka kaɗai zai tsaya ba. Ana yi a bayan gari, ana yi a bayan gari. To nan ba da jima ba, in ba an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba, yanzu ne da na tsaya ina wannan aiki a nan, wani abu na iya faruwa wanda kuma ka ce me aikin gama ya riga ya gama. So dole ne shugabanni, kamar yadda nake ba da misali da wannan gada, katafaren wannan gada na kawo har aka yi magance gosulo a wannan guri, to haka muke ba da shawara shi ma a ƙirƙiro yadda za a yi a samu ƙwararru wanda za su ba da shawara yadda za a magance matsala ainihin na tsaro a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ma a wannan arewacin Najeriya inda abubuwan nan suka fi kamari. Muna fata wannan bulaliya da muka yi na kan hanya zai isa ga waɗanda zai isa, su duba su gani cewa zaɓensa aka yi tun da safe, sanyin asuba talakawan Najeriya suka tashi suka tafi ainihin inda ake kaɗa ƙuri'a, suka kaɗa ƙuri'ansu kuma suka zaɓe su, ba domin komi ba, domin su inganta rayuwarsu. Babu babban abin da talaka yake so idan ya fita ya je ya samu abin da zai ci ba tare da ya wahala ba, ya kawo ma iyalinsa a sarrafa wannan abin ba tare da an wahala ba, sannan da dare kuma ya kwanta da idanuwansa guda biyu a rufe, ya bacci har da munshari, baya tunanin za a hauro masa gida, baya tunanin zai ji karan bindiga, baya tunanin, baya tunanin, baya tunanin. Wannan shine dalilin da yasa aka zaɓi waɗanda aka zaɓa, ba domin komai ba, domin ainihin su tafiyar da ainihin rayuwar talaka cikin aminci da natsuwa, da kula da lafiyansu, da kula da iliminsu, da makamantansu. To muna fata gwamnatocin arewacin Najeriya za ku haɗa kai ku samar da abu ɗaya wanda zai magance waɗannan matsaloli. Duk da mun sani cewa zalunci shine a kau da abu a inda ya kamata ajiye shi, adalci kuma shine ajiye komi a muhallinsa. To muna fata wannan kalmomi guda biyu, zalunci da adalci, za ku yi ƙoƙari ku hararo ku shugabanni ina ne ba ku tafi daidai ba, ina ne ba ku aikata daidai ba, ina ne ba kwa yin abin da ya kamata a yi. Domin duk inda aka je aka dawo aka hararo, za a gano cewa akwai gurare waɗanda ainihin shugabanni ba su tafi daidai ba. Sannan na biyu kuma akwai inda za a gano su kansu talakawa suna da matsaloli, domin masana masu nazari sun habarto kuma sun nazarto cewa talaka shi ma yana da gagarumin rawan da zai taka gurin kawo ainihin zaman lafiya, kawo da ainihin tsaro. Domin da talaka ake haɗa baki a ce ka tafi layi kaza, anguwa kaza, gida mai bakin gate mai namba kaza, a nan akwai mai kaza da kaza. Mutumin da yake daji ya za ya gane cewa ai akwai wani ya ijiye kuɗi a gidan shi mai namba kaza, mai gate kaza, layi na kaza? Babu. Dole sai dai a cikin wannan talakawan ake samun irin wayannan. To saboda haka ni da nake magana, ku da kuke kallo na, kowa ya san inda ya gaza. To mu yi haƙuri mu ajiye makaman, sannan mu gyara. Idan muka gyara, shikenan, sai Allah ya taimake mu, duka irin wayannan abubuwa za su zama tarihi. Yau ina Anini? Duk ɗan shekara 40 zuwa baya ya san tarihin Anini, ya san irin abubuwan da Anini ya yi, amma yau ina yake? Yana ƙasa. To kuma ina tabbatar muku Abin da yake ɗorewa shine adalci, amma kwata-kwata zalunci baya ɗorewa. Zalunci baya ɗorewa, domin idan ka ce kai azalimi ne, ina kakanninka a zalunci? Ina iyayenka a zalunci? Yau ba su, sun tafi. To muna fata in gyara, su gyara, mu gyara, ku gyara, kowa ma ya gyara. Assalamu alaikum.